Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyihil Mustafa. A yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. A Dakta, abinda za mu dora a kan shi yanzu, shin misali wannan karatu, tunda duk wani karatu ba haka kurin ba ne, ko wani ɓangare a jami'a ko wata cibiya ta ilimi kurin mutum zai je ya fada ciki Dan dai kawai yana so.
Dole ne. Eh, haka ne.
Akwai buƙatar bin matakai da aka tsara. Shin waɗanne karatuttuka ne wanda yake so ya karanci wannan ɓangare na humanities, fasahar da Allah Maɗaukin Sarki ya baiwan shi, ya yi ma al'umma bil'adama, fasahar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bil'adama, wanda yake so ya karanta wannan ɓangare, shin waɗanne karatuttuka ya fi kamata ya sa ido a kansu tun daga mataki na wato secondary school, sannan a ce za a shiga jami'a, mai da menene ake buƙata a tsare misali na ƙasa gaba ɗaya da kuma keɓantaccen tsari da ya keɓanci wannan ɓangaren?
Na'am. To alhamdulillah, a ƙasa kamar ta Najeriya an saba wannan, an bayyana shi.
Gaskiya ne.
Tun yaro yana a aji na biyar kafin shiga na shida na karkare secondary school, ana musu bayani gamsasshiya akan sana'a. Don a kowane makaranta inda ka tsara a Najeriya, ana fatar akwai malamin da zai kawo musu maganar sana'a da za su yi kwaɗayin neman ta. To kuma wayannan ana kiransu career masters, su ne kamata a ce sun waiwaya, sun tabbatar da cewa ganin halin yaran za su iya ce ga wannan zai fice wuri kaza, ko kimiyya ko fasaha ko wani abu irin wannan. To ka ce ma babu wayannan gaba ki da abu na ake fara buƙata na farko in za ka shiga humanities shine ka zama gwani a wurin sarrafa yare. Yaren nan kamar na bayyana maka yana iya zama Hausa ne, yana iya zama Ingilishi, yana iya zama Faransa, yana iya zama Arabi. To in kai samu kai nasara ka ci wa'annan duka, ka samu taki na farko kenan.
Gaskiya ne.
To yanzu tafiya ta yi tafiya, hatta lissafi ana buƙatar sai mutum ya yi nasara akan lissafi. Domin lissafi shi ma ana amfani da shi wurin auna sautin magana da sauransu. Muna shiga laboratory ana koya mana sautin magana. So ana buƙatar ka samu lissafi. Na uku, idan kana da tarihi, in mutum ya ci tarihi yana taimakawa. Na huɗu shine ya Allah musulmi ne ko Krista, in ya ci Islamic studies ko Christian religious studies, su ma ana amfani da su. To na hudun biology ne. To wannan shi biology ko na biyar kenan zama biology, ana ɗauka haka. To sannan wani lokaci in mutum ya taka rawa akan kamar karatun kasuwanci, economics, irin wannan ana ɗaukan su. To kaga abin da ke nufi a nan, shi karatun wannan humanities baya da nasaba da abin da shafi biology, chemistry, physics ko geography. Amma ana ɗaukan da yaron da karanta ko government, mulki, ko karanta kasuwanci, economics, ko karanta accounting, da ana ɗaukan sa sashen. Amma wani abun da faɗa ga farko, duk yare in yi nasara kansu, Larabci, Turanci, Hausa, Faransanci, ya samu babban taguwa.
Ga addini kuma.
Ga addini, ga tarihi. To ana son ya nasara akan wa'annan.
Gaskiya ne.
In ya samu wannan nasaran, sai jaraba ta biyu, JAMB. JAMB ita jarabawan sharan fagen shiga jami'a. To in ya ci jarabawan JAMB, ba kuma dole ne a ɗauke shi birnin ya ci jarabawan JAMB. Kowace jami'a an ba ta izinin ta tattace don in dambu yawa bai jin mai.
Gaskiya ne.
Idan yaro ya samu 180 ya ci, amma in yaran da suka ci suna da 190 sun fi cancanta a bisa wanda ke 180. So duk akan samu irin wannan wurin giɓin shigar da su din.
Gaskiya ne. Ga kuma kila yana da alaƙa da jami'ar da mutum yake so. Shi ɗalibin zai iya wa a adadin da suke buƙata haka.
Dama da aka ba kowane ɗalibi shine kuɗin shi zai sa ya sai form, ya zaɓi jami'ar da yake so a ra'ayinsa. To amma kafin sai wannan form ɗin jami'a, duk jami'o'in da ke Najeriya an tallata su irin karatun da suke yi. Saboda haka daga nan zai zaɓi abin da ke so.
Gaskiya ne. To idan muka zo ga mataki na jami'a, shi wannan ɓangare, wannan course za mu ce, a wane ɓangaren wato jami'a ne yanayin karatuttuka ake tsintar shi misali? Shin a ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren kimiyya ne, ko ɓangaren abin da ya shafi harkar mulki, ko kasuwanci, ko menene?
Kamar da ya bayyana maka ɗazu, duk jami'a tana da kamar ƙwallon albasa ne, tana da sassa daban-daban. Shi sashen da nake shine ake kira arts ko humanities, wanda yake duba kimiyya, wanda ba kimiyya ta Kamar a ƙididdige, kamar na sociology ko na biology ba.
Na gane,
Amma tana duba fasaha ne da baiwa da Allah ya ma bil'adama. To wannan ikon Allah muke dubawa. Me yasa mutum yake son tarihi? Me yasa mutum yake son yare? Me yasa yake sarrafa yare? Me yasa yake rubutu? Duk wani abu muke dubawa, muna duba su. To kaga sashi ɗaya kenan, sala ɗaya kenan. Sannan akwai sala wanda ya bangarci mulki, ko a local government ne ko a federal government ne da sauransu. Sannan akwai wanda ake koyar da kamar shari'a, in kana son ka judiciary da sauransu. Sannan akwai aiki a banki, ko ka zama akawu a local government da sauransu. To wannan kaga kimiyya ce, saboda ya shafi kuɗi da rubuce-rubuce na wannan. Shine ce maka akwai na yan jarida, mass communication da political science da sauransu.
Kwarai kuwa. Duka suna ɓangare ɗaya ne.
Science ne.
Kwarai, wannan zai ɗauki nashi.
Wannan ana kiran shi social science, ba humanities ba.
Na gane.
Social science, saboda shi an ce science, kaga sai da aka tabbatar da shi a ingantacce. Wannan ko kowa ya imani cewa ikon Allah ne.
Gaskiya ne.
Sai na huɗu ko na uku shine sciences, ana kiransa natural science. Shine wanda ya shafi biology, physics, chemistry.
Da chemistry.
Da chemistry.
Ire-iren wayannan.
Ko geography ma an ɗauke shi a social science ne, saboda yana duba tarbiyyar zama a cikin birni ne ko a daji ko sauransu da sauransu.
Da duka ɓangarorin shi.
Sai na huɗu shine ce maka shafi lafiyar mutum, medicine. Na biyar pharmacy, magani da ciwo. Na shida shine ce maka sashen noma. Na bakwai gini, tsara muhalli da garuruwa, town plan da sauransu.
Gaskiya ne. To idan muka zo ga abin da ya shafi har ila wannan darasi, za ka ga cewa kowane ɓangare inda ana buƙatar ci gaban shi, akwai buƙatar rubuce-rubuce da bincike.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ban sani ba, tunda muna bayani ne akan jami'ar jihar Kaduna, inda a nan ne kake aiki, dakta.
Insha Allah.
To ban san kowane mataki aka kai ba yanzu. Shin a halin yanzu mataki na digiri ne har yanzu ake karanta, ba a ci gaba ba, koko an ɗora misali akan haka, kasantuwar jami'ar ba ta daɗe ba? Sannan kuma in akwai rubutun da ake yi, waɗanne ɓangarori ne aka fi mai da hankali gurin rubutu a ɓangaren A level kenan misali?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, a ala kulli halin ana koya ma yaro hikimar rubutu, rubutu mai inganci, rubutun shi tabbatacce. Abin da muka ɗauka shine na farko, karatun digiri na farko, in ka kai shekara 3, ana koya maka fasahan bincike, kai kaɗai ka bincike, sannan ka zauna ka haɗa littafi, ka rubuta abin da ka binciko, sannan a duba shi. Ana koyar da shi, ana kiran shi da research methodology, yadda zaka auna me zaka bincika. Ya za misali in ce ni baka tafe ne, me yasa yare na bai da inganci, ko me yasa ba a magana yare na? Ina iya zuwa in bincike akan ni baka tafe, ina zaune a Kafancan ko ina zaune kaza, me yasa amfani da yare na? Sai in ci to wani hurfa zan duba, sautin yaren zan duba, ko kuma amfani da shi a gidan rediyo, ko kuma littafin aka sarrafa. Haka duk ana koya ma yara tun suna ƙananan yara digiri na farko, domin a kwaɗaita da su muhimmancin bincike. Shi bambancin jami'a da polytechnic kenan. A jami'a ana narka maka ilimi da yawa ne domin ka samu zurfin tunani.
Gaskiya ne.
Ba da tsatsan ilimi ake baka ba. Din a polytechnic ana baka kaman dan gutsire ake baka saboda ka zama shugaba a wannan gutsiren. Shi ko a jami'a ana baka dukkan ne ake mika maka.
Gaskiya ne.
So muna koya musu wannan yadda za ka rubuta, inda ka bincike, inda za ka karanto, sannan ka tsara kasidar ka fito da shi.
Gaskiya ne.
To amma cikin ikon Allah, duk da ke ba mu daɗe ba a doron ƙasa, a cikin shekara 14 da muke raye, mun samu amincewan federal government, an ba mu izini mu fara masters, kuma in Allah ya da shekara na gaba za mu fara karatun doctorate, PhD. To wayannan kuma karatun dama fidda kai ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda ke wannan karatun ba ɗan ƙaramin mutum ba ne, dama ya digiri na farko.
Gaskiya ne.
To yanzu digiri na biyu, ya kamata a ce ya san ciwon kansa, ya kamata a ce ya san me yake son ya duba. To dama in yanzu karatu, sashi na farko za su zauna da malamai ne a tattauna me yake son ya yi. Sashi na biyu shi zai kawo shaida cewa yana binciko abun da ke son bincika. To abin da aka gwada ma yara shine, kafin tafiya ta tafiya, za a baka wurin wata 3 ka kawo abin da kira niyyar research proposal. Me za ka rubuta a kai? To a wannan ana son ka tsara menene sashen za ka bincike a kansa. Na biyu, me sharhin binciken naka? Na uku, me kake tsammanin riban wannan binciken gaba kiɗa? To in ka kawo wannan, sai ka ba shugaban ka ya duba, in ya amince sai ka je ka rubutu kamar two chapters. Sai ka zo department, sai ka bayyana ra'ayinka, shin Manyan malamai a gyara maka abin da ƙawata a gyara, a ce a kai kuskure, wannan ra'ayin tsohon ra'ayi ne, ka je Google kaza ko je ka wannan site ɗin, ka ɗauki wannan littafin karanta, za ga an yi wannan site da haka. Kaga shi da makarantar boko yana amfani da cuɗanin cuɗa ka ne, duk wanda ce shi kaɗai ya sani ƙarya yake. Sai ka aro daga nan, ka aro daga can, shi za a kiran shi search. Ɗauko ra'ayi za a yi kala kala kafin ka bi naka ra'ayi. To wannan ana koyar da shi ingantacce in kana karatun digiri na biyu.
Gaskiya ne.
Na farko su mataɓa ne, na biyu kuma cikakke, in ma baka da shi karatun ba zai yi ba.
Haka ne, dakta. Ai kusan wannan tsarin ma, alhamdulillah, kusan kowane ilimi duk yana buƙata a ce ka taɓo nan, ka taɓo can, sannan ka zo ka baje shi.
To, alhamdulillah.
Don kusan yadda kake bayanin tsarin yanayin yadda yato ake yin shi ɓangaren karatuka na Muhammadiyya haka da sauransu, musamman na zamani, za ka ga duk haka ne tsare-tsaren binciken da mutum zai yi, zai je ya rubuto, ya kawo dalilai da yake so ya wannan bincike da kuma fa'idojin shi, duk dai kamar yadda ka faɗi. Sai nake jin abin duk kusan ɗaya ne.
Haka ne. Dama
Ma'ana shi yasa galibi ko a ina mutum ya yi karatu, in dai wato inda ya karatun nan yardajje ne gurin hukuma, to ko ina zai iya ɗorawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To alhamdulillah, dakta, yanzu idan muka zo wannan ɓangaren, misali, na san a jami'o'in Najeriya, shin kowace jami'a ana yin wannan karatu? Don zai iya wa misali idan ni na ce ina so in je jami'ar jihar Kaduna, sai ya zamana kuma wasu jami'o'in kila waɗanda ke yin su kaɗan ne, don akwai ire-iren waɗannan karatuttuka, sai ga ana yawan samun cikowa, kila wani ma ya zo ya rasa dama ta yin wannan, sai dai a bashi wani abun daban.
To, alhamdulillah.
Shin wane jami'o'i ne kuma akan yi?
A'a, abin da ya faru shine cikin hikiman Allah ya sa shugabannin Najeriya sun fito da wata cibiya mai duba duk jami'o'in Najeriya. Ana kiranta NUC, National University Commission. Ita wannan cibiya ba ma za ka fara buɗe university ka ba sai an tabbatar da kana da ingantattun malamai, kana da azuzuwa, littattafai da shugabanni na gari. To duk watsin za ka fidda, a misali za ka buɗe sashe kamar inda ce maka na ikon Allah nan, dole ana buƙatar kana da shehin malami guda ɗaya, mataimakansa guda biyu, associate professors.
Shehin malami, farfesa.
Professor kenan, professor kenan. To daga professor ana buƙatar associate professors, sai senior lecturer, sannan irin yan riƙa taki gona. Ana buƙatar haka ne domin da tsofaffi din da yaran su cuɗanya. In babu, ba za ka buɗe ba. To amfanin professor din shine tunda shi kamar na ce shehi ya riga ya fice, an san shi a duniya, ya je conferences, ya rubuta, ya yi bayani, an tabbatar shi masani ne. To shi zai ba da shugabanci a wurin wannan. Saboda haka duk jami'a a Najeriya, ko ta kasuwa ce, ko ta gwamnati, ko ta mutum ɗaya ne, ko ta wata ƙungiya, ba ta kafuwa sai an zo an duba cewa abin da su koyar ɗin nan ɗaya yake da na kowane jami'a. Ba za su yi wani bare ba. So fasaha da muke yi, duk jami'an Najeriya in za su yi fasaha irin ta humanities, iri ɗaya za su yi. Sai da misali kaga muna kasan arewa ne, za mu ba da fifiko akan misalin Hausawa.
Gaskiya ne.
Kasan Yarbawa ne, za su ba da fifiko akan Yarbawa, saboda ana son ilimin ka ya fara baka ilimin inda za ka kai da kanka ka ci moriya domin ka taimaki al'ummanka. Kai first ka zama ka ci moriya ilimin, sannan ka fahimce ta, sannan ka taimaki al'ummanka.
Masha Allah. To kuma dakta, ban san yanayin duk da dai bayanin da kai, wannan kamar matakai ne da ka'idoji da ake sanyawa wadda za su zama karɓaɓɓe ga wannan karatun a ko'ina. To amma duk da haka zai iya waƙa je wata jami'ar ya kasance irin wannan karatun ba za ka same shi ba. Dole sai wata jami'ar.
Abun nufi a nan shine yanzu tafiya ta kai, kamar na ce ɗazu, idan dambu yawa bijin mai. Yanzu a kimiyya ake so a Najeriya, ba malamin kimiyya. A haka ma yanzu Najeriya tana buƙatar universities, ba malamai. Ko universities ke ƙasa yanzu ba su da isassun malamai, ko malamai da ƙasan waje ba sa iya zuwa Najeriya saboda ba mu da kuɗin za mu biya su. To saboda haka ana buɗe jami'o'i kala kala. Kaga akwai jami'an da aka buɗe saboda noma kawai, akwai wanda aka buɗe saboda kasuwanci, akwai wanda aka buɗe saboda kimiyyan ƙere-ƙere, akwai wanda za a yi na gini saboda abin ya balle, akwai na asibiti. Ka gane? To abin nufi a nan shine ba wai kowace university ke komai irin kowane university ba. Akwai conventional universities, akwai special universities.
Haka ne.
To saboda special universities din su sukan ce sahihi za su yi karatu akan ko tarihi ne, University of History, ko University of Geography, haka haka aka kama yanzu.
Na gane.
Amma conventional university su ne tsofin university na kamar uku da zan faɗa.
Gaskiya ne.
University ta farko, University College of Nigeria, ita ce ta Ibadan. Ita tsohuwa, an gaje tun wurin Turawa, tana college ta zama university. Da aka zo aka samu mulkin kama kimiyya, sai Ƙasan Inyamurai Nsukka, University Nsukka, sai America ta tallafa musu aka gina university. Ita kuma Ahmadu Bello University, ita ma cikin gwagwarmayan a taimaki Arewa, duk da ba sa son boko a lokacin saboda mulkin musulunci da abin nan na Hausa, aka gina Ahmadu Bello University. To wannan guda ukun su ne first generation universities.
Allahu.
Daga wani aka samu irin su Ife, Lagos, da irin wannan haka su Jos da sauransu. To amma abin da ke nufi nan, yanzu an kai mu a Najeriya akalla ana da university in suna da yawa, in ba su yawa ba, sun kai mu 200 da wani abu.
Na'am. Da na hukuma da kuma masu zaman kansu.
Da na kasuwa da na churches da kowa ma yana buɗe.
Kowa yana buɗewa Matuƙar da ya cika sharuɗa.
Eh, kowa yana buɗewa. Kwaɗayan abun shine gishiri duniya, an ce ilimi shine gishirin zaman duniya. So abun da ke haɗa kenan.
Gaskiya ne. Na to Dakta, waɗannan bayanai da kai na san ya taɓo muhimmancin wannan ilimi na humanities. Ban sani ba ko akwai wasu abubuwa muhimmai da wannan ilimi yake da shi wanda kila ba mu taɓa ba.
To kaga abu na farko shine muna tsoron cewa mutum yana rashin sanin asalinsa saboda duniyan ta fara zama maɗauri ɗaya. Za ga al'adan wani ya zo ya zama naka wanda kai kamata da naka. To muna ganin babban muhimmancin shi wannan sashe na humanities shine yana faɗakarwa akan cewa kar mutum ya manta asalinsa, domin asalin shi ke baka muhimmanci da mutunci da karamci. Ka ga inda ka fito yanzu, gaskiya gan ka ga dan Arewa, ba dole ka riƙe ka shiga riga wani ba.
Gaskiya ne.
Ba wani abun kunya tunda ka rufe tsaraici da sauransu. Irin wanda muke kama jama'a cewa ba mun ki bakon abu ba ne, amma a dube shi da idan rahama. Duk sai zaka haɗe shi gaba ki sai ka rasa asalinka. Kaga yanzu in ka saki Hausa a misali, kai ba Bature ba ne ko kai ba Balarabe ne ko ba Bahaushe ba ne, kaga ba one ba one kenan, mutum ya rasa gaba ki ɗaya kenan.
Ƙwarai kuwa.
To abin da muke gama jama'a kenan.
Na'am. To kuma kowane ilimi ko kowane abu a rayuwa, bayan irin nasarori da abubuwa muhimmai da yake tattare da su, to akan samu wasu matsaloli.
Gaskiya ne.
Sawa'un ga mai karantar shi, kila akwai wani abu cikin karatun da zai zama mai wahalan gaske, ko mai karantarwa misali yakan fuskanci waɗansu matsaloli gurin karantar da shi da dai sauran abubuwa haka. Wanne ne haka ta yanayin daɗewa da aka yi ciki kake ga su ne mafiya girman matsalolin wannan ɓangare?
Wato babban matsalar da muka samu shine akwai rashin samun tallafi ga al'umma, sannan na biyu canjin ra'ayi. Ta zai bayanin kowane wani bature a Ingila shine deputy vice chancellor na Open University, ana kiran shi Graham Furniss, ana kiran shi Jakin Kano. Bature ne mai sha'an Hausa. Ya zo jami'ar Bayero University ya yan shekaru, amma yanzu da kuɗinsa da na hukuma duk littafin da aka rubuta da Hausa, irin littafin da ake cewa na soyayya, duk littafin da aka rubuta da Hausa, yana da mutane a ƙasa ajiye a Kano, ya aje miliyoyi ko nawa ne a so mashi, saboda yana karanta fasahan da ke ciki. To mu a jami'a yanzu ba wanda ba ko ɗari ka sai wani littafin, saboda ana ganin su littafin ba su da amfani. To amma shi sharhin da yake akan wani littafin shine ba ilimin da bai da muhimmanci. Da ya zauna yana karantawa sai ya ga cewa a cikin wannan littafin yawancin marubutan mata ne. Matan da kuma suna koke ana taka haƙƙinsu, ba lura da su, kuma Hausawa ne, kuma suna koke akan ba ana saba abin da ake kira sociology of life ɗin ke magana. Ya Allah ta fannin auratayya ne, ba su haƙƙinsu gaba ki ɗaya.
Zamantakewar rayuwa gaba ɗaya.
Haka sai ya zo ya ihu ce ai Hausawan da ke Najeriya ga abin da ya gani saboda gashi an rubuta, saboda duk littafin da ka rubuta yana ba da labari akan kai ne kaɗan. To abin nufi a nan, a Ingila suna ɗaukan kuɗi ido na gudun ido ana raya yare da al'adunsu. Najeriya ba ma yi.
Gaskiya ne.
Hausa.
Ma'ana dai ta hanyar irin waɗannan, Dakta, rubuce-rubucen za a iya gano menene suke faruwa a gefe. Zai iya yiwa abin da suka faɗi gaskiya ne ko akasin haka.
Ƙwarai da gaske. Magani ne, magani ne.
Kaga idan aka gano sai a zo a yi bincike a gano shin koken da suke akwai hujja a kai ko ba hujja, da yadda za a gyara.
To a Najeriya ba ma haka saboda ba kuɗin da zai baka kai tallafin wannan binciken. Shi ko wannan mutumin na ga maka yanzu akwai wani Ado Gidan Dabino, shi ne agent ɗinsa.
Ado Ahmad ko?
Ado Ahmad Gidan Dabino shi ne agent ɗinsa. In har za a buga littafi a Najeriya na Hausa, wannan littafin ake kira na soyayya da ake rainawa, shi ko Graham Furniss an sai mashi. A London yanzu library ɗinsa personal da na office sun kai millions, kuma kowanne aka kawo sai ya karanta, kuma zai tsame maganar da ke ciki, kuma ba da sharhi a conferences.
Gaskiya ne.
Na farko kenan. Na biyu, muna raina al'adunmu. In an ce kana karanta Hausa ko Arabiya ko Ingilishi, ce ta matsayaci Ba zai kuɗi ba, ko ba za a baka ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ka ɗauka shine sai dai ka karanta kuɗi, aikin banki ko accounting ko political science ko medicine, irin wannan. So this wani abun guda biyu suke kama na kasu.
Gaskiya ne.
Internally, kamar na ce, ba ma samun tallafi. Gwamnati na ƙoƙarin za ta yi, amma al'umma ya kamata sa hannu.
Gaskiya ne.
In an kawo hannun zai taimaka.
Gaskiya ne. Sannan ɓangaren wato ɗalibai, malam, wanda suke sha'awar su zo su yi karatun, shin ana samun adadi da yawa koko akwai matsaloli na ja baya?
Ba, babban matsala shine jama'a ba su alfahari da karatun da ba za su samu kuɗi ba. Kowa kuɗi ke so.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu misali a jami'ar jihar Kano nake aiki, a kowane shekara za a ɗauki admission, za a ɗauki yara sabon shiga, za ka samu fiye da 8,000 suna son su karanta account, kuma alhali ko abin da mai ɗauka 400.
Kuma yanzu ko da an karanta
Amma Hausa ɗin da ake son yara, muna da sirrin 80 da kira ka samu da 10 wanda suka nuna suna so, ko English ko Faransanci.
Gaskiya ne. Haka.
To kaga gibin ko jama'a suna neman kuɗi ne da zafi da sauri.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba wurin su da maganan.
Kuma wani kuskure da ake shine yadda ita jami'ar take da adadi da ta iyakance za ta iya ɗauka. To haka kuma a waje ma'aikatun da kila za a yi aiki su ma ɗan akwai adadin da ake buƙata.
To ana ba da misali, yanzu ƙasan China tana aikowa tana neman Hausawa domin ta ba su aiki.
Haka.
Ba su. Saboda haka sai suna turo Chinese da kansu suna zuwa Kano, Kaduna, Zaria suna karatun Hausa da kansu.
Na'am.
In kuma kana sauraron rediyo Deutsche Welle da irin wannan, za ka ga wani wuri da kansu suke yi, ba mutanen muke aiki a wurin ba.
Haka.
Saboda an rasa mutanen da za su aiki. Saboda kaga
Tunda dai wannan aikin ana buƙatar wanda ya karanta ne.
Wanda ya karanta
Kake da takarda, ba dama ana buƙatar kai tsaye wai dai kan abin nan sai ka je ba wata shaida.
ba yarenka ba ne, Ana buƙatar shaidan certificate cewa kai masani ne, an koyar da kai.
Gaskiya ne.
Babu. Yanzu a misali ƙasan India, saboda tsaban hikima, sun tara yara, sun buɗe makarantu, suna kama turanci ne kawai.
Haka.
Sai su aika da su China. Aikin su kawai a China, su za su yi turanci a shago, ka zo kamar nan Saudiya.
Ai fassara.
To ba fassara ba, customer maka English Shikenan.
To a jawo da shi. Na gane, a gamsar da masu abin.
Haka kawai turanci karanta amma yana sana'a a China.
Gaskiya ne.
Kuma China tana da haka suke zuwa, ba Thailand ba, akwai ƙasashen su je makwabtan su.
Haka.
Kawai turanci suke karanta amma suna samun aiki, suna samun kasan su kuɗi, external resource, saboda dole sai an biya gwamnatin su tafi da su.
Haka. Sosai.
To irin wannan shi sa muka ce duk ilimi idan aka doshi da irin rahama zai taimaka ma al'umma.
Gaskiya ne.
Amma sai an natsuwa, an natsuwa ƙwarai da gaske.
Haka. Gaskiya ne, Dakta. Lallai wannan insha Allahu bayanin zai zama wato ƙarfafa gwiwa da kuma ƙara ƙaimi akan cewa babban dai abin da ake so mutum ya samu ƙarfin zuciya da kuma tsarkake zuciyar a duk abin da zai yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma ya dogara ga Allah.
Insha Allah.
Shi abin da ya shafi baiwa da wani abun duniya ko menene, Allah ne ke kawo shi, ba wai yadda mutum shi yake tunanin cewa a kaza ne zai samu ba.
Haka ne. Haka ne, insha Allah.
Tun daga hanyoyi haka da ka ba da misali, su ilimomi da ake gani ba komai ba ne, mutane sun zo sun samu ci gaba da shi haka da sauransu.
Suna cefane mai kyau da shi. Haka ne.
To Allah ya sa a gane kuma Allah ya taimake mu.
Amin. Amin. Amin.
A Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci da kuma waɗannan bayanai masu muhimmanci da aka ba mu akan wannan ilimi na humanities a turance, wanda muka ce shine fasahar wato duba irin baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bil'adama, wanda yake yana da alaƙa da fasaha ta rubutu ta shi kan shi yare, abin da ya shafi tarihi da kuma addini.
Alhamdulillah. Amin su amin. Ba bil'adama. Addini.
Muna fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin su amin.
Masu kallo da saurare, a daidai wannan lokaci ne wato asalin lokacin da aka ɗeba wa wannan shiri na Musayar Basira ya kawo ƙarshe. A madadin babban bakon namu Dr. Ahmad Babajo Kofa, wadda malami ne da yake koyarwa a jami'ar jihar Kaduna a halin yanzu, da ni da na jagoranci wannan shiri, sai kuma ma'aikatanmu injiniyoyi da ke kan na'urori don ganin cewa wannan shiri ya zo muku kamar yadda ya kamata, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu daga wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa. Sai kuma wani lokaci za mu zo da wani bakon a cikin wani sabon shirin. Allah ya samu dace.